ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Lahadi 24 ga watan Jumada al'ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya daidai da 15 ko 16 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba, wanda yake kasuwar tunawa da babanmu, kakanmu, malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar tattaunawar mu shine alaƙar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce alaƙar hadisi da Ƙur'ani. To ko shakka babu, da Ƙur'ani da hadisi abu guda ne ta fuskokin da za mu ambata. Ba a raba hanta da jini. Alaramma ya yi mana ta goma shi, ya buɗe mana da wata aya wacce take nuna waɗannan abubuwa guda ne, wanda zan so Alaramma ya sake biya mana wannan aya mu yi matashiya da ita, mai mabuɗin kunne da ita. Innal ladhina yakfuruna billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kafircewa manzannin Allah. Domin a ka'idar imani dole ne mutum ya imani da Allah kuma dole ne ya imani da manzannin Allah duka, ba a rabawa. To waɗanda suke kafircewa Allah suke kafircewa manzannin Allah, a nan wani zai ɗauka cewa kamar sun ce ba su yadda da Allah ba ne, ba su yadda da manzanni ba, ba haka ba ne. Allah suka ɗauka suka bar manzanni. Littafin Allah suka ce sun yadda da shi, amma ba su yadda ba da maganganun manzanni. To shine Allah subhanahu wataala sai ya fito da zancen a fili, sai ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi. Suna so su raba tsakanin Allah ne da manzanninsa ta hanyar cewa nu'minu bi ba'din, mun yadda da shashi, ma'ana Qur'ani kenan, wa nakfuru bi ba'din, ba mu yadda da shashi ba, ma'ana sunna kenan. Sai Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila, suna so su samar da wani tafarki tsaka-tsaki, shi ba kafirci ba tsantsa, shi ba musulunci ba tsantsa. Ba kafirci ba domin sun ɗauki wani kaso na imani, shine yadda da Allah, kuma ba imani ba ne domin sun yadda wani kaso ɗin na imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan. To ku sani duk da rabi da rabi ne, amma waɗannan su kafirai ne tsantsa. Domin a ƙa'idar imani idan Allah ya ce a yadda da abu 100 sai ka yadda da 99.9, Ka ƙi yadda da ɗigo ɗaya, to da kai da wanda bai yadda da duka ba duk ɗaya. Domin Allah Maɗaukakin sarki ta yi a shiga duka, ko ka shiga duka ne ko ka fita duka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi, ku shiga cikin musulunci ka kwanku da kwarkwatan. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Ma'ana ɗiban wani kaso na sifofin imani da barin wasu, yadda da wani kaso na rukunin imani da kin yadda da wasu, to wannan bin hanya ce ta shaytan. Innahu, ku sani shi shaytan, lakum aduwwun mubin, maki ne a gare ku a bayyane. To hakika ya ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, Qur'ani da sunna abu guda ne. Wani zai ce ta yaya? To ga amsa. Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi wanda shine hadisi mai lamba ta 12 a cikin Sunan Ibn Majah, da Imam Ahmad dan Hanbali a cikin Musnad ɗinsa wanda shine hadisi mai lamba ta 17,194, hadisin Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, Allah ya ƙara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu, yushiku, saura kiris, ay yaqudar rajulu, a samu wani mutum ya zauna muttaki'an, ya bararraje, ala arikatihi, akan karagarsa, akan wajen zamansa, yuhaddathu bi hadithin min hadisi, a zo a gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqul, sai ya ce, bainana wa bainakum kitabullahi, mu ba ruwanmu da wani hadisi, littafin Allah ya ishe mu. Ma wajadna fihi min halalin istahlalna, mu iya abin da muka samu na halal a Qur'ani da shi muka yadda. Wa ma wajadna fihi min haramin harramna, mu iya abin da muka samu na haram a Qur'ani kadai da shi muka yadda. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala, ku saurara ku ji, inna ma harrama Allah kama harrama rasuluhu, lallai abin da Allah ya haramta daidai yake da abin da manzon Allah ya haramta. To kaga ta wannan fuskar ta halacci da haramci, da Qur'ani da sunna ɗaya suke. Bari mu ba da misali. Qur'ani ya gaya mana matan da aka haramta auren su cikin hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa ƙarshe. Amma akwai wasu matan da ba Qur'ani bai faɗi haramcin su ba, kuma a yau ba a auren su. To ta ina aka samu haramcin kin auren su? Misali, auren ƙanwar uwa ta mata ko ƙanwar ubanta a lokaci guda. Ma'ana kana auren mace kuma ka je ka auri ƙanwar uwarta, ko kana auren mace ka auri ƙanwar ubanta a lokaci guda fa ka haɗa su su kishi. Ba inda wannan ya zo a Ƙur'ani, amma kuma ba a yi. To ta ina aka samu haramcinsa? A sunna. Manzo Allah ya ce la tujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa tsakanin mace a aure da yar ubanta ko yar uwarta a lokaci guda a aure su. To wannan abun duk duniya ta karɓe shi kuma babu shi a Qur'ani. A ina aka same shi? A sunna. Domin me? Ma harrama Rasulullah kama harrama Allah. Abinda manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta ta fuskar haramci. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a Qur'ani ya gaya mana abubuwan da ya haramta mana na ci. Daga ciki akwai jini, daga ciki akwai mushe. Cikin ayoyi mabambanta. Qul inna ma harrama rabbiyal
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Hurrimat alaykum.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Qul la ajidu.
قل لا أجد فيما حرم عليكم.
Ma
قل لا أجد ما حرم عليكم.
Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman.
قل لا أجد فيما أوحي علي محرم على
Man. To waɗannan ayoyin akwai ire-iren su da yawa wanda suna magana akan haramcin cin jini da haramcin cin mushe. Ubangiji ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, an haramta muku mushe, an haramta muku jini. Kuma ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maitatan.
على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To a nan kaga Qur'ani ya haramta dukkan mushe kuma ya haramta dukkan jini. Haka ne? Fara mecece? Mushe ce, ana ci ko ba a ci? Ka taba ganin wanda ya yanka fara kan ya ci ta? Kifi mushe ake cinsa ko kuma yanka shi ake? Sai yayi mushe. Ka je ka ga yadda masu kifi suke yi in za su kashe kifi. A buhu ake sa ai ta raɗa shi da ƙasa sai ya daina motsi, haka za a ci shi. Ba danne shi ake a yanka shi irin yadda ake yanka saniya ko rago ko tinkiya ko akuya ba. To wannan mushen na fara da mushen na kifi, a ina aka samu halaccin cinsa? A hadisi, a hadisi. Sannan akwai jini. Ƙur'ani caye duk jini bai taƙaice ba. A ayar suratul an'ami ce ya ce illa ayyakuna maitatan aw daman masfuhan, yayi kaidin sa da masfuhan, ma'ana jinin da ya biyo wuka ko ya biyo jijiya. Akwai jinin da kowa ya san ana cin sa, shine hanta da huhu. Hanta da huhu menene? Jini ne. Ko Bahaushe yana karin magana ya ce ba a raba hanta da jini. To a ina aka samu halaccin cin hanta da saifa tare da cewa jini ne, kuma Qur'ani ya ce kar a ci jini a hadisi? Hadisin Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillal lana maitatani waddamani, an halatta mana jini biyu da mushe biyu. Tare da Qur'ani ya zo yayi kuɗin goro, amma sunna sai ta zo ta ware, wanda daman yana daga cikin ayyukan da sunna take wa Qur'ani, wanda za mu zo bayanin su a nan gaba. To amma dai ta wannan fuskar dan mu fitar da abin da manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisi cewa da Qur'ani da sunna ɗaya suke ta fuskar halattawa da kuma haramtawa. Ga kaɗan daga cikin misalai. To sannan cikin ruwayoyin wannan hadisi na Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala, kuma ku saurara ku ji, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacin sa a tare da shi. Me kwatankwacin qur'ani? Sunna. To waɗanda suke musun haka, wanda daman ba sa fahimta, idan kana neman mara fahimta, dolo kidahumi shine wanda ya ce ba zai yi aiki da sunna ba, domin a lokaci guda yana faɗar abin da ya san ba zai yi ba ne, yana faɗa da bakinsa kuma ayyukansa suna ƙaryata shi. Idan ka ce ya za a yi a ce sunna irin ƙur'ani ce, to bari mu gaya maka ta fuskar irin. Kidahumancinsu na farko, ba su tsaya sun fahimci hadisin ba, amma sai su yi ƙoƙarin su yi me? Su ƙaryata shi. Ya kamata kafin ka ƙaryata abu ka fara me? Fahimtar sa tukuna. Sai su kawo ayoyin da suke cewa mutane da aljanu ba za su iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani ba, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, Qul la in ijtama'atil insu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wannan ayoyin irinsu suna da yawa a Qur'ani, wanda Allah ya wa kafirai tahaddi, in kun isa ku zo da kwatankwacin Qur'ani. Mun kawo wannan ta ƙarshe ta suratul Isra saboda a cikinta ne Allah ya bakan damiya, ya ce kai ba fa ku iya ku mutane ba, in ma za ku haɗu da aljanu ba za ku iya ba. To ka kalli abin da ayar ta ce, ƙul ka ce da su la in ijtama'atil insu, inda aljanu mutane za su haɗu duka, wal jinnu da aljanu, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, akan su zo da irin wannan Qur'ani. Sai Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya ba. Yanzu nan da suwa ake? Mutane da aljanu. Shi kuma annabi cewa ya utitu, an bani. Yanzu akwai mutane maganar mutum da aljanu a tasa maganar? Shi yana maganar Allah ya bashi, kai kuma kana maganar mutane da aljanu ba za su iya ba. Daman ya za a yi mutum da aljan su iya abin da Allah zai yi? Ƙur'ani ne da kansa ya tabbatar da Allah yana kawo Ƙur'ani kuma yana iya kawo wani abu kwatankwacin Ƙur'ani. Ma nansakh min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin, ba ma shafe wata aya, aw nunsiha, ko mu mantar da karanta ta, na'ati bi khairin minha, sai mun zo da wacce ta fita, aw misliha, ko irinta. Waye yake zuwa da irin Qur'ani? Allah. Amma mutum da aljan ba za su iya zuwa da Qur'ani ba. Amma shi Allahn da ya Qur'anin yana iya zuwa da kwatankwacin sa. Na'ati bi khairin minha aw misliha. To da haka a hadisi da annabi ya ce ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, ku saurara ku ji, ni an bani Qur'ani da irin sa tare da shi, yana nufin Allah ya bashi. To duk wanda ya ce Allah ba zai iya bawa annabi irin Qur'ani ba, yayi musun kudurar Allah. Shi yasa a ƙarshen ayar sai Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ku ba ku san Allah yana da ikon komai ba? To kaga a nan duk wanda ya zo zai hada maka wannan hadisin da wayancan ayoyin ya ce ai ba zai yi ba, to kwata kwata bai fahimci ina aka dosa ba, bai fahimci aya ba, bai fahimci hadisin ba. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an bashi Qur'ani da kwatankwacin Qur'ani, wai ta wace fuska ce hadisai suka yi kama da Qur'ani? Mun faɗi ɗaya daga cikin fuskokin kamar yadda manzon Allah ya faɗa, shine ta fuskar halattawa da haramtawa. To bari ku ji sauran fuskokin ko wasu daga ciki. Daga ciki, Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ce. Ma'ana yadda Allah subhanahu wata'ala yayi wa annabi wahayin Qur'ani, haka ya masa wahayin sunna. Sai dai kamar yadda malamai suke faɗa, bambancin shine ita sunna kimsa masa wahayinta akai aka, shi kuma Qur'ani turo mala'ika aka yi masa magana, wanda duk wanda ya san larabci ya san wahayi iri-iri ne. Akwai wahayi na kimshe, kuma Qur'ani ya tabbatar da shi, ba mala'ika ne zai zo ya maka magana ba, kawai Allah ne zai kimsa maka abu a kwakwalwarka kuma ya sa ka yi shi dole. Irin wahayin da Allah ya wa kudan zuma, irin wanda ya wa mahaifiyar Annabi Musa, wa auha rabbuka ila nahli.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا، أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Ubangiji ya ce wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya wa kudan zuma wahayi. Ana nufin mala'ika ya zo ya same ta? Ya kimsa mata a cikin kwakwalwarta kuma ya nufe ta da aiwatarwa. Wannan wahayi ne, shi ake kira wahayi na ilhama, kimshe. To haka nan wahayin da Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa auha rabbuka, ubangijinka yayi wahayi ila ummi Musa, zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Nan ma ba mala'ika aka tura mata ba, dabaru ne Allah ya kimsa mata ga yadda za ta yi dan ta tsiratar da ɗanta daga harin Fir'auna da mutanansa. Kaga wannan ma wahayi ne, kuma ba mala'ika ne ya zo da shi ba, kimshe ne. To sannan ga wahayin da Allah yake wa annabawa, wanda shi kuma mala'ika ne yake zuwa ya yi musu magana. Da manzo Allah ya ce, Allah ya umarce shi ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Inna auhayna ilayka kama
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
To kaga wannan wahayin da aka yi wa annabi da sauran annabawa ba kafin sa ba wahayi ne na kimshe ba, shi wahayi ne na a turo mala'ika. An gane ko? Shi yasa da Allah zai fayyace wahayin dangane da shi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah yake faɗar hanyar da Qur'ani ya zo masa. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu
من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا.
Nazala bihi.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Qul nazzalahu.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا.
To kaga duk wannan wahayin shi kuma mala'ika ne ya zo. To amma idan ba wannan bayanin aka yi maka ba, kawai aka ce maka wahayi, yanzu cikin waɗannan duk da muka buga misali da su, wanne ne ba wahayi ba? Na ƙudan zuma wahayi ne, na Ummi Musa wahayi ne, na annabawa wahayi ne, na manzon Allah wahayi ne, amma dukkaninsu Allah maɗaukakin sarki ya kira su da suna wahayi bai tantance ba. Sai ka shiga ilimi malamai za su gaya maka bambancin. To ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai kenan, wahayi ce, amma wahayi na kimshe, wahayi na Allah ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin da hukunce-hukuncen, shi kuma ya isar. Amma Qur'ani wahayi ne ta hanyar aiko mala'ika, kuma dukka biyun Qur'ani ya tabbatar musu da sunan wahayi. Me dalilin da yake nuna cewa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana sunnar hadisansa, wahayi ne? Shine ayoyin farkon suratul Najmi. Allah ya ce wan najmi idha hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
A iya faɗin Allah
علمه شديد القوى.
A iya faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wai da wa ake? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Baya faɗar son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa. To shin Qur'ani da ake magana a kansa maganar waye? Allah. Tun daga A ɗinsa zuwa Z ɗinsa, tun daga ba'un ɗinsa zuwa sinin ɗinsa, ta minal jinnati wan nasi. Daman duk musulmi ya san Qur'ani maganar Allah ne.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa kalmomin Ubangijinka sun cika sidiƙan, gaskiya, wa adilan, da adalci. A wani wajen Allah ya ce kullum min indillah, kace dukan Qur'ani daga
كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Qul kullum min indillah wa ma yadhakkaru illa ulul albab alarma. Ma'ana Qur'ani dukansa daga Allah ne. To kaga kenan waccan maganar da ake cewa baya faɗar son zuciya sai wahayi, ta nuna ba Qur'ani ake nufi ba. Wannan maganar annabi ta kansa ita ma wahayi ce. Maganar Allah daman wannan ai babu mai shakka akan wahayinta. Qur'ani ai daman dukkaninsa wahayi ne, To yanzu so ake a tabbatar maka bayan Qur'ani wahayi ne, maganganun Annabi su ma me wahayi ne. Domin a nan an ce wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗar son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk maganar sa wahayi ne aka yi masa. Wannan ana maganar maganar sa tasa ta kankin kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga ta wannan fuskar an samu misliya, Qur'ani mislu sunna, sunna mislul Qur'an. Ta fuskar Qur'ani wahayi ne, sunna ma me wahayi ce. Yana daga cikin sunayen Alqur'ani shine azzikiru. Ubangiji ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Innal ladhina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
A waɗannan ayoyi guda biyu da Alaramma ya karanto mana, azzikiru kai tsaye Qur'ani ake nufi, tare da cewa kalmar zikiru tana daga cikin kalmomin da malaman Larabci suke kiransu da mutaradifat. An gane ko? Ma'ana kalmomi masu ma'anoni da yawa ko mushtarakat, kalmomi wanda suke mushtarakai, lafazin mushtarak, ka samu lafazi ɗaya amma yana da ma'anoni da yawa. Kalmar zikiri tana zuwa da ma'anar Qur'ani kai tsaye kamar a cikin waɗannan ayoyin, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru shine Qur'ani, kuma mu za mu tsare shi. Innal ladhina kafaru bizikri, lalle waɗanda suka kafirce wa zikiru, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, shine dai gawurtaccen littafin nan, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda barna ba ta zuwa masa ta gaba gare shi ko ta bayansa. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke daga mai hikima abin yabo, Ubangiji subhanahu wataala. To amma tare da haka kalmar zikiru tana zuwa da ma'anar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe ta wannan fuskar ma akwai kamanceceniya. Qur'ani mislu sunna, sunna mislul Qur'an. Hatta a wajen sunaye ana kiran Qur'ani zikiru, ana kiran sunna da zikiru. Menene hujja, menene dalili? Tafi suratul Juma'a, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati, in an yi kiran sallah, min yawmil juma'ati, ta ranar juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku tafi zuwa ga zikrillahi. Me yake nufi da zikrillahi ana? Hudubar juma'a ita ce zikrillahi ana. Domin zuwa sallar juma'a da sauraron hudubar da ake yi kafin ai sallar wajibi ne, kuma sauraron hudubar shine zikiru a nan. Tare da ita kanta sallah tana daga cikin sunayenta ana kiranta da suna zikiru, amma a nan zikiru malamai suka ce shine hudubar juma'a. To waye yake hudubar juma'a a wannan lokacin? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Wa iza ra'aw tijaratan, in sun ga wani kasuwanci, aw lahawan ko wani wasa, in faddu ilaiha, sai su tarwatse su tafi zuwa gare shi, wa tarakuka qa'ima, su barka a tsaye. Abin nufi su bar Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsaye yana huɗuba. To da haka malamai suka ce zikir a nan huɗuba ake nufi, kuma mai yin huɗuban nan shine Annabi. Dan haka kalmar zikiru a nan maganganun Annabi ake nufi, fas'au ila zikrillah. Abin da zai fitowa fili sama da wannan, mu koma ayat suratul Ahzab, ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya nisa annabi, mun ɗauko ayar da tsawonta dan ka san da suwa ake. Farko dai kun ji an ce ya nisa annabi ko? Ma'ana matan annabi. To abin da ya taho ya taho sai Allah ya ce wa zkurna, ku rinka zikiri kuna ambatan ma yutla, abin da ake tilawarsa, fi buyutikunna, a ɗakunan ku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, da hikima. Cewa ku rinka zikiri kuna ambato, ma'ana abin da za ku ambata ɗin ambatansa zikiri ne, yinsa zikiri ne. To menene abin da za ku ambata ku rinka yinsa kuma yinsa ɗin zikiri ne? Sai ya ce min ayatin lahi, ayoyin Allah, wal hikima, da kuma hikima, wanda ita ce da za mu dira akan ta ta gaba. Hikima a nan hadisan annabi ake nufi. To amma da Qur'ani da hikima sai Allah ya ce wa zkurna, ku rinka zikirin su. Kaga kenan karanta Qur'ani zikiri ne, karanta hadisai ma zikiri ne, Qur'anin zikiri ne, hadisin ma me zikiri ne. To ta wannan fuskar ma an samu tawafuki, Qur'ani mislu sunna, sunna mislul Qur'an. Abu na uku shine hikima. Yana daga cikin sunayen Alqur'ani hikima, kuma yana daga cikin sunayen hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sunnarsa, su ma ana kiransu da me? Hikima. Imam Shafi'i ya ba da ka'ida a cikin littafinsa na Al-Umm, ya ce a Qur'ani ka duba da kyau, duk inda aka haɗa hikima da alkitab ko hikima da al'ayat, to hikima sunna ake nufi, alkitabu kuma Qur'ani ake nufi, ko al'ayatu kuma Qur'ani ake nufi. Tare da cewa lafazin hikima shi ma lafazi ne mushtaraki, ma'ana yana ɗaukar ma'ana sama da ɗaya. Hikima tana iya zuwa da wata ma'anar ba Qur'ani ba, hikima tana iya zuwa da wata ma'anar ba sunna ba. Amma in dai suka haɗu da alkitabu da alhikimatu, to ko shakka babu hikimatu a nan sunna ake nufi. Bari mu buga misali na inda hikima ta zo ba Qur'ani ba, ba sunna ba, dan mu daɗa fito da abin fili. Ubangiji ya ce isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Inna sakharna.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Kun ga a nan kissar Annabi Dawud ake, amma sai Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafi mulkin Annabi Dawud, wa atainahu alhikmata, mun bashi hikima, wa fasl alkhitab, mun bashi azancin magana. Shin hikima a nan ana nufin Qur'ani? Annabi Dawud ba bashi Qur'ani ba. Hikima a nan ana nufin hadisi? Ba haka ake nufi ba. Allah ya fito da abin karara a wani waje sai ya ce wa ataina Dawuda zabura. Da haka hikima a nan ita ce zaburar da aka faɗa a wani wajen. Na ɗaya kenan. Na biyu a suratu Luqman, walaqad ataina.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ataina luqmana al-hikmata, mun ba Luqmanu hikima. Anan hikima ba Qur'ani ake nufi ba, hikima ba sunna ake nufi ba, shine abubuwan da suka biyo baya na wa'azi, wa iz qala luqmanu libnihi wa huwa izu, har izuwa ƙarshe. Shi yasa ma ake masa laƙabi da Luqmanul Hakim, Luqmanu mai hikima mai azanci. Shi yasa duk mai hikima mai azanci ma Larabawa suna ce da shi Hakim. Shi yasa a tarihin Larabawa ma akwai wani wanda ake kira da Hakimu Toma ko Tomal Hakim. Qala al-hakim, qala al-himaru al-hakim Toma, law ansafa ad-daru kuntu arkab fa innani sahibu fa innani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab. Har ma suna da karin magana sukan ce arsil hakiman wala tusihi. Ka aiki mai hikima ba sai ka gaya masa me zai ba, in dai yana da hikimar ya san me zai maka. A wata ayar Allah ya ce am yahsudunan nasa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, lalle su ne wa mutanen hasada ne akan falalar da Allah ya ba su. Da suwa ake? Da Yahudawa. Waɗanne mutane suke wa hasada? Sahabbai. Sai Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, mun ba wa zuri'ar gidan Annabi Ibrahim littafi wal hikima, kuma mun ba su hikima. Anan hikima ita ma ba Qur'ani ake nufi ba. Hikima ana nufin fasahar bayani na littattafan da aka ba wa ‘ya'ya da jikokin Annabi Ibrahim, kamar Annabi Yusuf alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kaga tawilul ahadith a kissar Sulaiman ita ce hikimar da aka bashi dan yana cikin Ali Ibrahim. To mu dawo doron maganar. Qur'ani hikima ce, sunna ma hikima ce. Amma da ka'idan nan da na gaya muku wacce Imam Shafi'i ya faɗa, shine duk inda alkitabu da alhikimatu suka zo, ɗori akan haka shine a kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ko shakka babu kitabu shine Qur'ani, hikima kuma shine sunna. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa anzalallahu alaykal kitab.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce da manzo Allah, Allah ya saukar maka da littafi kuma ya saukar maka da hikima. To ina wanda ya ce sunna ba hikima bace, ba ita ake nufi a Qur'ani ba a nan da sunan hikima, zo ka fassara mana. Bari in ari bakin sa in masa fassara kuji. Yanzu wanda bai yadda da hadisai ba, bai yadda da sunna ba, bai yadda ita ake nufi a nan ba, abin da zai ce maka wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi, wal hikimata kuma dai da littafi. Yanzu dan Allah.
فبهت الذي كفر.
Ko mun gwarancinka ka yi wannan fassarar, ballantana ubangijin talikai ya saukar maka da littafi kuma dai ya saukar maka da littafi. To Qur'anin sau nawa aka saukar? To wannan waje na ɗaya kenan. Waje na biyu, laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
To a nan ma Allah yana magana akan baiwar da yawa mu'minai ta aiko annabi. Yace laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah yawa mu'minai baiwa, iz ba'asa fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu manzo dan cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karantar da su ayoyin Allah, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, wal hikima, kuma yana sanar da su littafi. Ma'ana gwarancin da ko ba gware ba zai ba, ballantana ubangijin talikai. Da haka malamai suka ce ga yadda fassarar take warawara, Yatlu alaihim ayatihi, annabi yana karantar da mutane ayoyin Allah. Kaga nan tilawa kenan, iya karatu, iya karanta bakin. To sannan wayu allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, to kuma nan sanin fassara da ma'ana kenan. To sannan wal hikima, kuma yana ƙara bayani na sunna, ita ma yana karantar da ita. Shine daidai da ayar cikin suratul ahzabi da muka karanta, wanda Allah yake jan kunnen matan annabi ya ce wa zukurna, kutina, ma yutla, abin da ake tilawarsa, fi buyutikunna, a ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, shi ma ayoyin Allah dai, da hadisai. Domin a ɗakin matansa annabi yake karantar da Qur'ani kuma ya karantar da me? Hadisai. Haka Allah ya ce ku rinka tuna wannan baiwar da na yi muku, a ɗakunan ku ake karantar da Qur'ani, a ɗakunan ku ake karantar da sunna. Waje na gaba Allah madaukakin sarki ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To a nan ma Allah madaukakin sarki ya ce yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Manzo Allah yana karantar da mutane ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana koya musu kyawawan halaye, yana tsarkake zukatansu ta hanyar koya musu kyawawan ɗabi'u, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su ma'anonin littafi bayan da an karantar da su baki, wal hikima, kuma yana dora musu sunna. Nan ma ba zai yi ka zo ka ce yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyi, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, wal hikima, kuma dai yana sanar da su littafi ba. Allah ba zai wannan gwarancin ba. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. To waɗannan fuskoki, ya ƴan uwa, akwai ire-iren su da yawa wanda Qur'ani yayi tarayya da hadisi a cikin su, hadisi yayi tarayya da Qur'ani a cikin su, kamar yadda manzon Allah ya ce ala inni utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu. To sai dai za su iya ce maka to shi ma Qur'anin mu'jiza ne? A'a, shi Qur'ani ba mu'jiza ba ne. Kuma daman ba duk wahayin Allah ne mu'jiza ba. Ko a cikin wahayin Allah, Qur'ani ne kadai Allah ya zaba ya mai da shi mu'jiza. Me ake nufi da mu'jiza? Abin da ba za a iya kwaikwaya ba. At-taura ba wahayin Allah bace? Wahayi ne. Linjila ba wahayin Allah bace? Wahayi ne. Ba a kwaikwaye su? Ana kwaikwaye su, ana kojarin su. Kuma Qur'ani ne ya tabbatar da su wahayi ne. Ashe kenan ba sharadi ba ne dan abu ya zama wahayi dole sai ya zama mu'jiza. Sai wanda Allah ya ga dama ya mai da shi mu'jiza. Ma'ana ya kalubalanci mutane in sun isa su iya, dan ya hana musu damar iyawar, ba za su iya ba. To wannan amsa kenan. Amsa ta biyu, zai iya ce ma to Qur'ani ma hadisi ma za a karanta a sallah? A'a, ba duk wahayi ne ake karanta shi a sallah ba. Hadisi kudusi, duk da shi bai yadda da shi ba, wahayi ne, ba a karanta shi a sallah. Bambancin sa da Qur'ani ma kenan da kuma sauran fuskoki. To ba wannan ba, ce masa at-taura ba wahayin Allah bace? Wahayi ne, Qur'ani ne tabbatar da ita. Kuma akwai ayoyi na at-taura an san su, yanzu shi ya isa ya karanta su a sallah? Ashe rashin karanta su a sallah baya nuna ba wahayi ba ne. To da haka ire-iren waɗannan fuskokin suna nan su ma da yawa, dan kada ka bullo ta can ya bullo maka ta can. Kuma Qur'ani shi ya tabbatar da cewa maganganun manzon Allah ana kiransu da suna hadisi. An gane ko? Domin suna kawo wata shubha sai su ce ai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Da wani hadisi ne kuma bayan Allah da ayoyinsa suke imani? Sai su ce hadisi a nan ana nufin alhadisun nabawi, hadisin annabi. Alhalin ba haka ba ne. Hadis a ma'anar larabci luga kenan ana nufin aljadid, diddul qadim. Shi kansa qur'anin ai yana daga cikin sunayensa me? Hadis. Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث.
كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين لا يخشون تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يأتي به من يشاء من عباده، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yakhshawna. To da haka dai Qur'ani ma ana ce masa hadisi. Ga wannan ayar, duk da zai iya ce maka ai ahsanul hadisi aka ce, mafi kyawun hadisi. To tare da haka Qur'ani hadisi ne, wa man asdaqu minallahi haditha.
ومن أصدق من الله حديثا.
Da haka Qur'ani hadisi ne. To idan ka ce da wani hadisi za a yi imani, da haka kai sai ka fassara da cewa hadisin annabi ake nufi. To shi ma Qur'anin hadisi ne. Sannan Qur'ani ya tabbatar da maganar annabi ma hadisi ce, kuma dole a yi imani da ita. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Ubangiji ya ce tuna yayin da annabi yayi sirrin wani hadisi da wata daga cikin matansa. Ma'ana maganar annabi hadisi ce, maganar Allah hadisi ce. To maganar da ba ta Allah ba da ba ta annabi ba ita ake nufi da kar ai imani da ita bayan ta Allah da ta annabi, in ta ci karo da ta Allah da ta annabi. Shine soki burutsin Larabawa, soki burutsin tarihin da bai da tabbas. Shine fa bi ayi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. To sannan za su ce maka ai idan kun ce mana muna adawa da hadisi mun kafarta, dan wannan shubhan ma suna yawan faɗarta, sai su ce to ai sahabbai ma ba su rubuta hadisi ba, sahabbai ma su suka goge hadisai. Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da manzon Allah zai bar duniya ya ce a kawo takarda ya rubuta wasiya, sai Sayyidina Umar ya ce ku ƙyale annabi, zafin ciwo ne ya yi masa yawa, littafin Allah ya ishe mu. Sai su ce in kun ce da su ‘yan ƙalaƙato, Umar wa ya billah wannan ƙalaƙato wanda bai da hadisi ba, wanda wannan ƙarya ne. Amsa akan wannan shine, daga cikin littattafan hadisai suka samo hadisan da annabi ya hana rubuta hadisai a farkon al'amari. To ai a cikin waɗannan littattafan da kuka tsakulo waɗannan hadisan kuke so ku kafa hujja da su, to ai a cikin littattafan kuma akwai hadisan da kuma annabin ya ce a rubuta. Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce, na kasance ina zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin rubutuna, duk abin da Annabi ya faɗa ina rubutawa. Ya ce sai wata rana manyan Qurayshawa, yana nufin irin su Abubakar su Umar, suka ce ka daina rubuta komai, saboda Annabi wani lokaci in ana darasi akan ɗan yi raha, to ita wannan rahar ai ba sai ka rubuta ta ba. Abdullahi dan Amr ya ce sai wani lokaci na ɗan daina rubutu, ashe Annabi yana kula. Sai tambaye wata rana ya ce ina abin rubutunka? Sai ce ai kaji kaji abin da aka ce da ni. Sai ce a uktub wallazi nafsi biyadihi la yakhruju minhu illa as-sidq. Abin da nake faɗa na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan bakin ba abin da ke fitowa daga cikinsa sai gaskiya.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To kaga wannan yana nuna maka cewa hadisai duk da su suka ce kar a rubuta hadisi, amma kuma a lokaci guda su kuma suka ce a yi me? A rubuta. A hajjin bankwana bayan annabi ya yi huɗuba ta Arfa mai tsawo, akwai wani mutum sabon musulunta ne ana ce da shi Abu Sha. Bayan annabi ya gama huɗubar sai ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya ma'aikin Allah, wannan duk abin da ka faɗa ni yayi tsawo ba zan iya riƙe shi ba, ya za a yi? Sai annabi ya kalli sahabbai ya ce uktubu li Abi Sha, ku rubuta masa. Abdullahi dan Amr dan As ya ce a dukkan sahabban annabi ba wanda nake shayi in za a yi gasar hadisi sai Abu Huraira. Abu Huraira kai ya faɗi wannan, ya ce ba wanda nake shayi sai Abdullahi dan Amr dan As. Aka ce wa Abu Huraira saboda me kake shayin sa? Yace fa innahu yaktubu wala aktubu, shi yana rubutawa ni bana rubutawa.
To ka'idar shine ya ƴan uwa, da farko annabi ya hana sahabbai su rubuta hadisansa saboda lokacin hadda Qur'anin su bata kwari ba, dan kar ta rikice musu. Amma da hadda Qur'anin su tayi kwari, suka saba da larabcin Qur'ani, to daga nan sai basu suke rubutawa. Domin ba wai sahabbai ba, ko kai yanzu in ka san Qur'ani ko baka haddace shi ba, ka laƙanci Qur'ani, ka yi sauka ta zuƙu mai kyau, biye mai kyau, to in an haɗa larabci zaka iya gane na Qur'ani da wanda ba na Qur'ani ba. Amma idan kai lagwalagwa ne,
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Dan haka larabcin Qur'ani larabci ne gangariya. In dai ka ƙware a larabci, to ana yin na Qur'ani zaka san daban yake. To lokacin sahabbai ba su riga sun kai wannan gabab ba, ba su kai wannan gacin ba. Kuma ko yanzu ka shiga gari, dan jigari jigarin dan Islamiya, kai ba wai a ƙasar Hausa ba, ba wai a Afirka ba, ko a ƙasar Larabawa, idan ka haɗa masa larabci sai ya ce sadaqallahu alazim, saboda bai goge ba. Amma idan ya goge, to kana yin larabcin Qur'ani ya san wannan ba gama garin larabci ba ne ba. To wannan shi yasa da farko annabi ya hana rubuta hadisi, daga baya kuma me ya halatta. To kaga sifar munafurci ta tabbata gare su, sun yi imani da sashi, sun kafirce wa sashi. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi?
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
To abubuwan da sunna take wa Qur'ani jigajigai guda huɗu ne. Abu na farko, sunna tana zuwa don ta bayani na wani abin da Qur'ani ya dunkule shi. Wanda daman shi Qur'ani dunkulewa yake, sunna ita ce take fashin baki ta bayyana. Kamar yadda Allah ya ce daman ya saukarwa da annabi Qur'anin ne dan yayi bayani. Wa anzalna
وأنزلنا إليك الكتاب وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce da annabi mun saukar maka da wannan Qur'ani ne dan kai wa mutane bayani. Zai ce maka ai Qur'ani daman da bayanansa, idan baka da wayo na ilimi zai rikita ka. Qur'ani Allah ya kira shi da mubin, kuma an ce annabi litubayyin. Akwai bambanci a fili tsakanin mubin da litubayyin. Abu bayyananne amma ga mai bayanin. Akwai rikitarwa a wannan? Babu rikitarwa. Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce zance ne dalla dalla filla filla. To amma su waye suke fasa bakin su fayyace dan mutane su fahimta? Malamai. An gane ko? Misalin shine kamar abinci da mai cin abinci. Akwai cin karo tsakanin wannan? Ga abinci ga kuma mai cin abinci. Ai akwai bambanci. Da haka Qur'ani kitabun mubin ne, ma'ana littafi ne bayyananne. Amma waye zai bayyana shi? Shine manzon Allah, litubayyana linnas. To shi kuma manzon Allah yana bayyana Qur'ani ne ta hanyar hadisai. Da haka aikin farko da sunna take wa alqur'ani shine ta bayyana shi. Abinda Qur'ani ya dunkule bai fasa bakin ba, ita ta zo ta fasa bakin a fahimta. Zamu zo kan misalai akan haka. Abu na biyu, sunna ta ne wa Qur'ani sharhi. Ya zama Qur'ani yayi bayani amma sai yayi shi a taƙaice, shi kuma manzo Allah sai ya zo yayi me? Faɗaɗa bayani. Faɗaɗa bayani. Sharhi kenan. Akwai bambanci tsakanin bayani da ƙarin bayani. Sharhi a Larabci, ƙarin bayani a Hausa. Sannan sunna ta ne wa Qur'ani taqayidi. Taqayidi shine idan Qur'ani ya faɗi abu ba iyaka, sai sunna ta zo ta iyakance. Za mu zo misalai insha Allah. Abu na ƙarshe shine taukidi, ƙarfafawa. Ya zama abu sunna yadda ta faɗe shi haka Qur'ani ya faɗe shi, babu ragi babu daɗi. Wannan ƙarfafawa kenan.
Akwai fuskokin da yawa da malamai suka faɗaɗa bayani dangane da haka, amma waɗannan su ne jigo. To waɗannan ƙa'idoji da muka faɗa wanda Ƙur'ani yake wa sunna, sunna take wa Ƙur'ani hidima a cikinsu, ka ɗauki rukunnan musulunci guda biyar kaɗai a matsayin misali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a yi imani, ko ba haka ba? Ayoyi da yawa na Ƙur'ani, bal ma ya kira wasu da muminai, ma'ana har ma sun bi umarnin imanin, ko ba haka ba? To shin wannan imanin yaya yake? Yaya ake yin sa? Misali Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
To wannan ayoyin da ire-irenta suna da yawa a Qur'ani. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku yi imani. To yaya ake imanin? Menene rukunnan imanin? Menene abin da idan mutum yayi za a ce yayi imani? Menene abin da idan mutum bai yi ba za a ce bai yi imani ba? Qur'ani ya ba da abin ne a dunkule. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da mu yadda ake imani. Kalmomin da za a faɗa ya zama an yi imani in na abin faɗa ne. Abin da za a ƙudirce a zuci ya zama an yi imani in na ƙudurin zuci ne. Abin da za a aikata a gabbai na zahiri a matsayin imani in na aikata ne. Wannan duk sai ka zo sunna za ka samu wannan. Duk da su ba su yarda da kalmar shahada ba. Sun ce ai babu ita a Qur'ani, ko kuma su yi kama kaman su. Su ya fito can, su ya fito can, su ya fito can. Kaga kalmar shahada a wajen dukkanin musulmai, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Shin wannan kalmar ta zo a Qur'ani? Babu ita, a sunna aka same ta. Ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wannan kalmar a ciki haka yadda take bata zo a Qur'ani ba. Sai dai ka ce la ilaha illallah ta zo a wani waje, muhammadur rasulullah ta zo a wani waje, amma ba a haɗa suka zo ba. To haɗa su ɗin a faɗe su a lokaci ɗaya da manufar shiga musulunci, sunna ce ta zo da shi. Sunna ce ta zo da shi. Abu na biyu, sallah. Bayan imani, ma'ana kalmar shahada kenan, sai kuma sallah. Ba inda ake wasan kura da waɗannan mutanen irin sallah. Ba inda suke tsirara irin sallah. Qur'ani ya ce ai sallah. Wasu daga cikinsu suka ce ai addu'a ce kawai. Wasu suka ce raka'a ɗaya ce kaɗai. Wasu suka ce a akwai raka'o'in, amma sai suka koma bulimbituwa. Wai sai a kawo ayat suratu Fatir. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin mathna mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Wannan ayar ita ce take faɗar adadin raka'o'in sallah. Dan Allah malam, ko ɗan alifin ba'un ne kai ɗan babbaƙu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, fadiris samawati, maƙagin sammai, wal ardi da ƙasa, ja'ilil mala'ikati, wanda ya sanya mala'iku rusulan yan aike, uli ajnihatin ma'abuta fukafukai, masna bibbiyu, wa sulasa uku uku, wa ruba'a da hurhudu, yazidu fil khalqi ma yasha'u, yana ƙara abin da yaso cikin halitta. Ina magana sallah ne. Ina magana sallah ne. Naga titibiri ɗan kwanakin baya. Wai ya ce ai adadin sallolin suna nan a Qur'ani, sai rinka kawo waqi musala, waqi musala, waqi musala.
Salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at.
Sai kawo aqimis sala, aqimis sala guda 17 waɗanda suka iya zuwan masa a kwakwalwarsa, dan ba iyakar su kenan a Qur'ani ba. Sai ce wai su suke nufin adadin raka'o'in sallah A rana da wuni 17 ne. To mu ɗauka hakan ne salaman jadaliyan. Yaushe za a yi su? Yaya za a yi su? Karanta Fatiha a sallah a ina aka same shi? A sunna. Qur'ani kawai ce a karanta Qur'ani, amma bai ce a karanta Fatiha ba. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani.
Ma tayassara min al-Qur'an.
Ku karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. A tsaye za a karanta, a ruku'u za a karanta, a sujada za a karanta, a kwance, a rigingine, duk Qur'ani bai faɗa ba. Dole sai sunna ce za ta gaya maka karatun a ina za a yi shi. Bahaushe ya ce dole uwan naki. Kuma dole hakan suke yi duk da sun ƙi yarda. Abin da za su ce maka a ƙarshe, ai ita sallah gadatta aka yi, haka aka gani iyaye da kakanni, to ai ita ce sunnar. Wane ya ga daga wane har zuwa ga annabi, ai shine sunnar. Haka sahabbai suka ga annabi yana yi, tabi'ai suka ga sahabbai suna yi, tabi'ut tabi'ina suka ga tabi'ai suna yi, tabi'ut tabi'it tabi'ina suka ga tabi'ai suna yi, har ya zo gare mu. Da haka an ƙi cin biri ne an ci dila. To haka nan idan da zaka zo aikin haji, shi yasa in dai da Qur'ani zaka dogara, wallahi ba zaka iya sallah ba. Shi yasa na gaya muku a cikin ƴan aƙidar akwai waɗanda suke kafirta sauran da su suke yin sallah irin tamu, suka ce sallah irin wacce mutane suke yi ba ita Qur'ani yake nufi ba. Idan muka zo babin azumi, Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi azumi domin bayan sallah zakka kai, a cikin rukunin musulunci bayan sallah sai zakka. Qur'ani ya ce ayi zakka. Me za a yi wa zakkar? Yaushe za a yi zakkar? Kuɗin nawa za su kai a yi musu zakkar? Babu wannan a Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nas. Babu wannan. Idan zaka bi doron Qur'ani wajen zakka, to kullun a cikin ta kake kamar yadda kullun kake sallah. Amma in ka koma zakkarka sai sau ɗaya a shekara, to ƙarya kake, ka saba wa Qur'ani. Musamman shi Qur'ani yana haɗa sallah ne da me? Da zakka. To ba sai ka yi su iri ɗaya ba. Wa aqimu wa atu zakka, da kai azhar bayar da zakka.
Wa atu zakka.
Dan haka idan kai asuba take ba da zakka, azhar take ba da zakka, la'asar take ba da zakka. Saboda wa aqimus sala wa atu zakka. Kuna yin sallah ku yi zakka. Mun gansu sau da dama suna yin limanci, suna yin abin nan, suna yin sahu, suna yin hadda mamu, hadda ƙabalu. Yau kwanan nan wata sabuwar yaudara hadda jan carbi. Sai dai abin ba mamaki, carbin na coci ne. A coci aka ja shi, kaga wannan ba matsala bace. Amma in ba haka ba sai ka ce to kai da kace baka komai sai da Qur'ani, kawo min ayar carbi a Qur'ani, kawo min me za a ja in za a ja carbin a Qur'ani. Mu dawo maganar azumi. Wanda duk bai yadda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai iya azumi ba. Saboda me? Saboda idan ya kama azumin bai da lokacin denawa. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Allah madaukakin sarki ce ya ku waɗanda suka imani an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku. Da haka azumi wajibi ne. Yaushe za a yi shi? Idan ka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, babu magana azumi ana. Sunna ce ta tantance a watan Ramadana za a yi. Nan kawai ana magana saukar da Qur'ani ne, sai aka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, amma ba ta aka yi sumu fi shahri Ramadana ba. Idan ka ce mana ayyaman ma'adudat, kwanaki ƙididdigaggu, to waɗanne kwanaki ne ba ƙididdigaggun ba? Su waye ƙididdigaggun? Shawwal ba ƙididdigagge ba ne? Rajab ba ƙididdigagge ba ne? Januwari ba ƙididdigagge ba ne? February ba ƙididdigagge ba ne? To a wanne za ka yi azumin ka? Disamba ma ƙididdigagge ne. Daka dole sai ka koma wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita za ta tantance maka. Shi ma a nan ca za su ai azumin gada akai. To dai Sunna kenan. Ma'ana gani akai annabi yayi, sahabbai suka gani suka yi, tabi'ai suka ga sahabbai suka yi, tabi'u tabi'ina suka ga sahabbai suna, suka ga tabi'ai suna yi suka yi, har abin ya zo mana. Ita ce dai sunnar da baka so a faɗa. To ballantana a zo uwa uba aikin haji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait.
Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Allah ya ce wajibin Allah ne da ya dora wa mutane su je su ziyarci ɗakin Ka'aba da niyyar aikin haji, amma wanda ya samu ikon zuwa. To me ikon? Ikon shine lafiyar jiki, ikon shine tikitin jirgi, ikon shine tafiyar kafa. Dole sai ka fita daga Qur'ani zaka samo menene sabil din. Domin kalmar sabil ta zo a Qur'ani a wajaje da dama. Fa ina adanakum fala tabghu alaihinna sabila, man istada ilaihi sabila. To wane sabil ake nufi da liman istata alaihi sabila? Sai ka fita daga Qur'ani. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin umra da aikin haji ga Allah. Ya ake cikawar? Sai ka fita daga Qur'ani. Alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin haji watanni ne sanannu, ina suke a Qur'ani? Babu su, sai ka fita daga Qur'ani zaka same su. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Dawafin nan nawa ake yi? Daga ina ake somawa? Daga ina ake karewa?
Allahu akbar.
Qur'ani bai faɗi adadin dawafi ba. In Qur'ani zaka bi doransa, to in ka fara dawafi daga ranar da ka shiga maka sai ranar da zaka fito. Ai ta dawafi aka ce. In ma ɗaya ka je kai sai mun tambaye ka ina ka samo ɗayan. Ballantana ka wuce ɗaya. Kai bakwai, to a ina aka samu bakwan? Kaga dole sai an komo sunna. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan aƙidar babu abin da ke cikin taface bankaura da baragada da shiririta. Kuma sau da dama kamar yadda malamai suke faɗa, Allah yana so ya daɗa nuna mana gaskiyar annabtar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, domin duk waɗannan abubuwa manzon Allah ya faɗe su. Abin da na fara buɗe mana magana da shi shine hadisin Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, da manzo Allah ya ce za a yi wani zamani da wasu mutane za su zo a karanta musu hadisai na su ce ba ruwansu, su Qur'ani ya ishe su. Da wannan abun bai faru ba, tare da hadisin ya inganta, to da sai ai shakka akan manzancin manzo Allah. Yoso da dama fitina ta kan faru, kan faruwar ta annabi ya faɗa, hikimar Allah in ta faru muminai su ƙara imani. Ku kalli abin da ya faru a yaƙin Ahzab. Tun kafin a zo yaƙin Ahzab sai da manzo Allah ya gama bawa sahabbai labarin me zai faru. Ana nan ana nan ku sai ga abin ya faru. Shine Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzab.
Falamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah. Qalu hadha ma wa'adana Allah wa sadaqa Allah wa rasuluhu. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'minai suka ga ƙungiyoyin taron dangi na kafirai da suka zo za su yaki annabi a Madina, bayan annabi ya faɗi labarin zuwan su tun kan su zo, qalu sai sahabbai suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wannan labarin shine abin da Allah da manzansa suka gaya mana zai faru. Wa sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. To sai Allah ya ce wa ma zadahum, su ba abin da ya kare su illa imanan wa taslima, sai imani da sallamawa. Da haka ya kai ahlus sunna, ya kai wanda ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ya kai wanda ka yadda da Qur'ani, ka yadda da sunna, samuwar ita kanta wannan fitina ta Kala Kato ƙara maka imani zai. Domin wannan hadisin da muka karanta, hadisin Miqdam, sama da shekara 1500 fa manzo Allah ya faɗe shi, kuma gashi a yau yana faruwa.
Daka alamun min a'lamin nubuwa, alama ce daga cikin alamomin annabtar manzo Allah. Tabbas gaskiya manzo Allah yayi gaskiya, hakan za ta faru. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, faruwar irin waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani ga dukkan mai imani yana daɗa zage dantse ne da shiryawa wajen bin tafarki madaidaici da kuma neman tsarin Allah daga faɗawa fitina. Yaso da dama idan ana karanta maka ayoyin da annabawa suke roƙon Allah shiriya, in ba kai tsaye kayi tsan ba sai ka ɗauka to kamar ba su da ma'ana. Yanzu annabi ya rinka cewa Allahumma hadina fi man hadait, annabi ya rinka cewa ihdini limakhtalifa fihi min alhaqi bi iznik, kullun a sallah ka rinka ihdina siratal mustaqim. To me hikima? Akwai hikima. Hikimar shine waɗannan fitintunin da za su yi ta zuwa suna zabtare mutane, su ɗiba a can, su ɗiba a can, su ɗiba a can. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a ƙarshen zamani ya ce al'ummar Yahudawa sun kasu kaso 71, Nasara sun kasu kaso 72, al'ummarsa sai ta kasu kaso 73. Sai manzo Allah ya ce dukkaninsu ƴan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. Sahabbai suka ce su waye ƙwaya ɗayan? Sai ce allazina alama ana alaihi al-yawma wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. To kaga tun kafin faruwar fitinar manzo Allah ya gaya maka maganinta da warakarta da mafitarta. Kayi ƙoƙari ka tsaya akan turbar annabi da sahabbai. To sai a tambaya, shin sahabbai sun yarda da hadisai ko ba su yarda da su ba? Su waɗannan fa shashashin mutanen, wal iyazu billahi, har fa musun ma sunan sahabban suke yi. Yanzu kwanan nan na ga wani yana cewa ina wani zancen Usaini, wai ce maka jawo ayar, wai Usaini sai an jawo ayar.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Larabawa suka ce idan rana ta fito a tsakiyar wuni sai aka nuna wani mutum aka ce ga rana, sai ya ce ban yadda ba sai an gaya mun hujja. Yanzu akwai mahaukacin da ya kai shi? Suka ce walaysa yasbutu fil azhani shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Wai in rana tana buƙata sai an kafa hujja sannan za a yadda rana ce a tsakiyar wuni, to babu abin da za a yadda da shi kuma a duniya. Yanzu duk duniyar musulmi ta yadda cewa to ai sai ka ce annabi ma kenan ba a yi shi ba, kawai sunan aka faɗa, ko ba haka ba? Yanzu shi fa a wajensa bisa ga wannan ka'idar tasa ba a yi na Khadija ba, babu ita, ba a yi Aisha ba, babu ita, ba a yi Hafsa ba, babu ita, ba a yi Zainab ba, ba a yi Juwairiya ba, ƴaƴayen annabi gaba ɗaya ba a yi su ba, dan ba wanda sunansa ya zo a Qur'ani. Kawai an ce dai annabi yana da ƴaƴa mata, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, amma ba inda aka ce annabi yana da ƴaƴa maza. Da haka shi a wajensa annabi bai da ƴaƴa maza, dan babu ayar da ta ce ƴaƴanka maza. Kaga wannan shiririta ta kai matuƙar shiririta. Shine na ga wani a comment section ya ce masa to kai ma gaya mana ranar da babanka ya auri babanka a Qur'ani, jawo ayar, in ba haka ba ba ai aure ba, in ba haka ba ba ai aure ba.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To kaga wannan in ka auna masa da irin ma'auninsa kenan, da irin ma'auninsa. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, Qur'ani ba zuwa yayi ya ba da tarihi da labaran duniya ba. Qur'ani yana ba da labari mafi kyau ne shi ma kuma ba dan labari ba sai dan darasi. Darasi. Laqad kana fi qasasihim ibra.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
To da haka labarin Qur'ani inda za a ɗauki darasi kawai yake faɗa. Kuma wannan Qur'anin da Allah ya kawo shi mai izo 60, wanda ya gagari da yawan masu shekaru 60 a hakan ma, to da ya wuce haka ya kuma kake tsammani? Yanzu da wannan Qur'anin sai an kawo sunayen matan Annabi duka a cikinsa, sahabbansa duka a cikinsa, komai sai an faɗa.
Ai da Qur'anin sa yafi izu miliyan ma. Yafi izu miliyan. To ko in yafi izu miliyan, wa zai iya haddace shi? Ba zai haddace ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ba mu mafita akan rudin ƙarshen zamani. Ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, sai ce kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwan da in dai za ku yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba har abada, littafin Allah da sunnata. Kuma manzo Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba har ku zo ku tadda ni a gindin tafkina. Wani ɗan uwa ya bani labari a ƙasar Nijar, wata rana mun je wa'azi, yace malam, ai kamar yadda Bahaushe ke cewa maganin shegen biri karan maguzawa, maganin shege ɗan banza. Yace a wani ƙauye ne aka samu wani mai irin wannan aƙida, shi bai yarda da sunna ba, sai mutanen ƙauyen suke so su ladabtar da shi a aikace. Shikenan sai babansa ya mutu. Sai suka ce to ai duk abin da muke yi mu ba daga Qur'ani muka samu ba, sunna ce ta koyar da mu, kai kuma baka yarda ba. Wankan gawa, kawo mana ayar a Qur'ani. Babu. Salik kafani, kawo mana ayar a Qur'ani. Babu. Sallar gawa, kawo mana ita a Qur'ani. Da wannan sigar da ake yi sunna ce ta koyar. Qur'ani ta yi ai sallah wa salli alaihim wa la taqum ala ahadin minhum mata abadan wa la tusalli alaihi, ko wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi, kar kai musu sallah. To shin sallar irin yadda ake yin hakan Qur'ani ya faɗa? Sunna ce ta wannan bayanin. Da sallar gawa da sallar azhar da la'asar duk salli aka ce musu, da salati duk salli aka ce musu, da addu'a khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim salli aka ce musu. To wacce ake nufi? Sai ka dawo sunna. Da haka sai suka ce masa mun baka daga nan zuwa awa kaza, idan ka yi tilawa ka fito mana da waɗannan ayyukan za mu zo mu taya ka rufe ubanka, in ba haka ba ka san yadda za ka yi da shi.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Wallahi a ƙarshe da ya ga gawar ubansa za ta kumbura sai dawo ya ce na yadda a zo a yi. Ba shi kenan ana iya fita daga Ƙur'ani a yi aiki da hadisi, kuma hakan ba laifi ba ne. Hakan ba laifi ba ne ba. Da haka ya ‘yan uwa masu albarka, bayan riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Alƙur'ani ta hanyar fahimtar magabata, abin da zai tseratar da kai daga fitintinin ƙarshen zamani addu'ar Allah ya tabbatar da kai. Malamai suna cewa kada ka yi mamaki dan ka ga mutum ya ɓata, ɓata ta fi sauƙi. Ka fi mamaki idan ka ga mutum akan shiriya, shiriya ta fi wahala. La ta'jaban an halikin kaifa hawa, bal fa'ajaban an salikin kaifa naja. Wannan shine sirrin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shine shugaban shiryayyu, amma kullun roƙon Allah ya bashi shiriya, ya tabbatar da shi akan shiriya. Yana daga cikin addu'o'in bayin Allah na ƙwarai, wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Imam Ahmad da Imam Abu Dawud sun rawaito hadisi daga Ummu Salama, tace sau da dama idan Annabi yayi sallar, yana sallar dare, in ya kafa goshinsa a ƙasa, tace ina jin yana yawan cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai juya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ummu Salama tace wata rana dai nace da Annabi, me yasa kake yawan wannan addu'ar? Sai ce ya Ummu Salama, dukkan zukatan bayi suna tsakankanin yan yatsun Ubangiji ne guda biyu, yana juya su yadda ya ga dama. Manzo Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku yi ayyukan alkhairi kafin fitintunu su zo su sha kanku. Lokacin da mutum zai wayi gari mumini, kafin yamma ya zama kafiri, ya yammata kafiri kafin gari ya zama mumini. Sur'atu taqallub, saurin caccanjawa al'amura. To wannan shine abubuwan da suke faruwa a irin wannan lokuta. Wallahi ya ɗan uwa, ga wanda Allah ya natsar da shi, ga wanda Allah ya bashi fahimta mai kyau, ko ba a yi maka irin wannan wa'azin ba, in ka tsaya tsam kana kallon abubuwa da idan basira, zaka gane cewa lalle mutane ana cikin mawuyacin hali, lalle mutane suna gaggawar kai kansu zuwa ga halaka, suna gaggawar Kai kansu zuwa ga wutar jahannama. Allah madaukakin sarki, ka tsare mana imaninmu. Allah, ka kare mu daga fitintunin ƙarshen zamani. Allah, ka kare mu daga canjawa daga imani zuwa kafirci. Allah madaukakin sarki, ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu da imani. Da rahamarka da jin kanka, ba dan halin mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.